Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Autar Soyayya, muna cikin littafin nan mai suna Ƙannen Mijina, wallafar Nasiba Ai Uba. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda aka fara shagalin bikin Safiya da Sadiq, yayin da su kuma su iyayen uwan Safiya suka je jeren danki, a inda ƙannen miji suka iso gidan tare da yamutsa fuska. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin wasa dai farin girki. Gaba ɗayansu suka yi saroro. Rukayya ce ta dube su ta ce, "To sannunku." A ciki suka amsa da yawa, suka ja guri suka zauna. Suna kallon yadda suke gudanar da jeren nasu. Afifa ta dubi Hajir, cousin insu da suka zo daga Kaduna, ‘'yar ƙanwar Daddy, ta ce, "To don Allah Hajir, dubi gida har gida amma ba wasu kayan a zo a gani." Farhana ce ta yi carab ta ce, "Ni ma dai abin da na gani kenan, duk yadda Sadiq ya gama kashe kuɗinsa a kan gidan nan amma ba furnitures in kirki." Ta ƙarasa zancen ta yatsuna fuska. Rukayya ce ta yunƙuro ta miƙe da ƙyar da niyyar yi musu magana, da hanzari Anty Asma'u ta dakatar da ita. Suka ci gaba da aikin gabansu, kowa cikinsu na mamakin hali irin na ƙannen mijin Safiya, kowa da abin da yake saƙawa a ransu. Sallamar wata mace doguwa fara tas ne ya katse musu zancen zucin da kowannensu yake yi a ransa, fuskar ta ɗauke da murmushi, da ka ganta ka san 'ya'yar 'yan matan da ke zaune ce saboda kamar da suka yi. Bayan ta kuma 'yan aiki ne hannunsu riƙe da kuloli da tire wanda aka naɗe shi da foil paper, sannan kuma ga yara maza su kuma sun ɗauko kwalin ruwa da lemu. Ta yi magana cikin bada izini ta ce, "Ku ajiye a nan." Suka ajiye suka fice. Ta faɗaɗa murmushinta tana mai ƙarasowa cikin falon ta ce, "Sannunku da aiki." Suka amsa da yawa, nan suka gaggaisa, ta gabatar musu da kanta a matsayin yayar ango. Rukayya ma ta gabatar mata da kanta da kuma Anty Asma'u da Anty Zahariya a matsayin ƙannen umminsu, sai kuma Goggo Saude ƙanwar baffansu da kuma Yakumbo Bilki matsayin matar wan baffansu wanda suke kiranta da Baffa Babba. Ya Hannatu ce ta ɗago ta dubi sa Farhana ta ce, "Ku dama kuna nan ne?" Suka amsa da eh, nan suka shiga gaishe ta. Hajir ta ce, "Ya Hanna, ina su Nabil?" Ta ce, "Suna gida." Momi Hajar ta ce, "Ai jiya da muka yi waya da Momi take ce min kun iso." Hajar ta ce, "Eh wallahi, amma ni da ya Bilal muka zo, Mami sai zuwa yau za ta ƙaraso." Ta ce, "To Allah ya kawo ta lafiya." Gaba ɗaya falon suka amsa da amin. Nan su Anti Zahariya suka zuba abinci suka ci, suka yi sallah, suka ci gaba da aikinsu. Nan ya Hannatu ta yi musu sallama, ta dubi 'yan matan ta ce, "Ku taso, Malam Sule yana jiran mu, na ce masa zai kai mu ƙunshi kar lokaci ya ƙure." Suka yi sallama suka fice suka shiga gida. Hannatu ta ce, "Momi, kin ga ɗakin amarya ko? Masha Allah, sun yi ƙoƙari." Momi bata ce komi ba sai baki da ta taɓe. Farfajiyan gidan Rukayya ne cike da 'yan mata da manyan dangi amarya da na ango. Gefe guda DJ Breaker ya saki waƙar shimfiɗar fuska. Bayan dangin ango sun kama amarya, ƙawayenta ne suka ci gaba da cashewa. Can sai na ango Talented Writers sun shigo filin rawar da kuma 'yan Nasiba Gawo fans suna cewa mu ma ba za a bar mu a baya ba. Washe gari ta kama ranar dinner, tun misalin ƙarfe 4 su Safiya suka tafi wurin make-up da ke Ribaɗa Road. A Cida ne ya sauke su, ya leƙa shagon ya ce, "Anti Fati, ga amaryanmu nan, ki mata make-up da za mu kasa gane ta." Make-up artist ɗin ce ta ɗago ta ce, "Baka da damuwa sir," da yake ƙanwa ce wurin wani abokinsu. Nan su Safiya suka gaisa da Anti Fati, ta fara aikinta wajen ƙalƙala fuskar Safiya da cancaɗa mata ado na ban mamaki. Nan da nan sai gashi ta canza. Dama abinka da mai kyau, wayarta da ke hannunta ƙawarta wato Sadiya Smart ce ta fara ƙara, ta taso ta miƙa wa Safiya, tana dubawa ta ga ba kowa ke kira ba illa angon nata. A ranta ta ce, "To meye kuma ɗan rigima?" Ta kara wayar a kunnenta tana mai yi masa sallama. Ya amsa ya ce, "An kusa gamawa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ina fatan baki manta da kayan da na kawo miki na wurin yaya Hannatu ba ko?" Ta ce, "Ban manta ba." Ya ce, "To sai mun ƙaraso." Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama komi, sai ga amarya cikin wani tsadaddan lace light purple da adon silver wanda ya sha ɗinki, riga da siket irin na amare. Rigar ta kama mata jiki, haka ma siket ɗin, sai kuma dark purple ashoke Da mayafinsu a wuyanta da kunnenta kuma ɗauke da suke da silba sarƙa da yari, ga kuma warware da zobuna, tamkar diamond ta fito kamar ba Safiyan Ummi ba. Nan Sadiya Smart ta dinga zuzuta kyan da ƙawar ta yi, nan ta fara ɗaukan ta hoto a wayarta tana cewa, "Wow ƙawata." Ringing ɗin wayar Safiya ne ya katse su, ta ɗaga ta ce, "To ga mu nan fitowa." Suka yi sallama da Anti Fati, dama can angwaye sun riga sun biya ta kuɗinta. Fitowa suka yi tun daga nesa, Sadiq ya kafe ta da mayatattun idanuwansa masu bata kunya da tsoro wani zubin. "Masha Allah," ya ce a ransa, ya ƙaraso yana mai buɗe mata gidan baya. Sanye yake cikin wata dakakkiyar gezina, ita ba fara ba, ita ba silba ba, amma ta fi kama da silba. Kansa sanye da silba hula, zanen bukar tsintsiyar hannunsa kuma ɗauke take da silba agogo ƙirar Rolex watch, sai kuma dan ƙwaleliyar azurfarsa da ta ƙara wani ƙyalli na musamman. Suka haɗa ido lokacin da take zama, ya bi ta da wani sihirtaccen kallo. Ta sunkuyar da kai, ya shigo ya kullo musu ƙofar. Sadiya ce ta shiga gaba, Abdullahi ya ja motar, su ma sun yi kamar saurayi da budurwa. Angon ne ya ɗago ya dube ta, yana ƙasa da muryarsa ya ce, "Kin yi kyau baby." Ta yi murmushi ta ce, "Kai ma haka." Ya ce, "Bari in ɗan matso ko na fi jin ƙamshin nan da kike zubawa," ya faɗa yana ƙoƙarin ƙaƙubowa jikinta. Ta yi ƙasa da muryarta tare da maraicewa ta ce, "Don Allah ka bari, bana so." Ya yi dariya ya matsa ya ce, "Zama ki so ne yarinya." Cikin abin da bai fi mintuna ba suka ƙaraso katafaren wurin biki, wato Murna Event Center, da ya cika ya tumbatsa da manyan motoci, sai kuma kiɗa da yake tashi sama-sama. Wayarsa ya zaro a aljihu ya kira Hannatu ya ce sun ƙaraso, ta ce to ga ta nan. Zuwa ta ƙarasa wurin MC ta sanar masa da zuwan amarya da ango, nan ta tattaro su Jalila, Afifa, Farhana, Hajar, Muwadda, sai kuma Najiba da suka jero da Faruk, sai kuma Sadiya Smart da Abdullahi da ragowar abokan ango. Ya Hannatu ta ƙarasa wurin ango da amarya ta ce, "Gaskiya ne perfect match, kun yi kyau sosai." Nan suka jera, 'yan mata da samari suka fara taku ɗaiɗai suna ƙarasa cikin hall ɗin. Nan da nan kyamara ta fara aiki, ji kake ƙyas ƙyararras DJ ya sakar musu waƙar amarya da ango suka ƙarasa wurin zaman su. Nan aka buɗe taro da addu'a. Ashida ya fito ya bada tarihin ango, Sadiya ma ta fito ta bada na amarya. Nan aka ci gaba da gudanar da dinner inda samari da 'yan mata suke ta shagalin su. A haka amarya da ango suka tashi suka zazzaga suka gaida iyaye, daga nan aka fara ciye-ciye. Bayan an kammala aka buƙaci amarya da ango su fito, nan momi da ƙawayenta suka fito suka yi musu liƙi. Haka ma aka buƙaci dangin amarya, nan fa su ya Rukayya, Najiba, Zainab da ya Almustapha da sauran family ɗinsu suka fito su ma suka yi liƙi. Aka umarci kowa ya koma ya zauna, za a yanka kek. Nan MC ya shiga kiran Najiba da Faruk da su zo su taya yayyansu yanka kek. Suka fito suka yanka kek ɗin, ya ciyar da ita, ita ma ta sa masa a baki. Ta mai ɗan sunkuyawa gwanin ban sha'awa. Nan aka shiga ɗaukan hotuna duk wannan shagalin da ake. Muwadda na gefe tana baƙin cikin wannan aure, sai bin Safiya take da harare-harare. Nan taro ya tashi, kowa ya watse, amarya da ango ne tafe cikin mota yana ta tsokanar ta. Ta yi masa shiru, ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Ba komi, kawai dai na gaji ne." Ya ce, "Da kuma yunwa ba." Nan suka biya ta wani wurin suya, ya ce a ci da ya siyo musu gasassun kaji da drinks. Abdullahi ya ce, "Ba ka wuri kawai malam." Sadiq ya yi murmushi ya janyo Sofi jikinsa yana mata raɗa a kunne. Na ga ta rufe fuskarta tana janye jikinta. Ya ce, "Aurowa zaki min?" Ta masa shiru, ya ce, "Ba komi, gobe kya bani right." Shigowarsu a ci dace ta katse su, nan suka wuce su aka sauke su. Washe gari aka tashi da hidimar ɗaurin aure. Tun kafin a ɗaura Safiya take kuka, an yi rarrashi har an gaji an ƙyale ta. Baki mai ke sa ta kuka ba face ƙannen mijinta, in ta tuno da irin kallon da suke mata, musamman kallon da Muwadda take mata, tana ta tambayar kanta ko wace ce ita. Ba ta da wannan amsar. Sadiq kuwa tun asuba ya tashi ya kasa komawa bacci saboda zumuɗi. Ɗakin Faruk ya shiga ya tarar yana ta baccin, da alama ya gaji. Tashinsa ya fara yi, "Faruk, Faruk, tashi mana." "Yaya, please leave me alone." "Faruk, tashi mana, mun kusa makara fa." Da sauri ya tashi yana salati. Faruk kenan, ingarman namiji mai jini a jika. "Yaya, an ɗaura ko?" Dariya ya, "Ta yaya za a ɗaura auren Sadiq Faruk bai je ba?" "Wallahi yaya na gaji da yawa. Gaskiya bros, ka yi sa'ar mata. Wallahi ka yi zaɓi. Abu ɗaya ke damuna, aurenka da yarinyar nan Muwadda bana so.
Kama kuwa faɗa wa Anti Safiyan? Haba Faruk, ta yaya zan iya faɗa mata maganar nan? Abin da nake so da kai shine ka taya ni da addu'a. Kaji? Insha Allahu. Daddy ne ya turo ƙofar ɗakin a hankali, gaba ɗayansa suka mai da dubansu gare shi. Sadiq ne ya saurin ƙarasawa gabansa. "Daddy, barka da asuba." "Yauwa Sadauki, ya gajiyar biki? To Allah ya ba da alheri, ya baku zaman lafiya." Shiru yayi bai iya amsawa ba. Faruk ne ya amsa da "Amin daddyn mu." Mai da dubansa ya yi gare shi ya ce, "Faruku, me kake baka fita kaga yadda su Sale suke gyaran gurin can ba? Kana nan kana baccin naka na tsiya ko?" Tasowa ya daga inda yake ya miƙa wa uban hannu. "Daddy, barka da asuba, wallahi na gaji ne shi yasa, amma bari in je in gani." "A'a, bar shi kawai, ku dai ku yi ku shirya, lokaci ya ƙarato." "To Daddy." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku Hausa novels. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan kuma ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Yaya zaman nasu zai kasance da ƙannen mijin nata? Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Yau dai rana ce ta ɗaurin auren Safiya da Sadiq. Ku biyo mu don jin wannan ƙayataccen labari mai darasi tare da soyayya da danƙon ƙauna. Mun gode, kuna tare da mu a koda yaushe, ku bibiyi shirye-shiryenmu.